Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata. Barkamu da haka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani, wanda muka da ku a cikin wannan darasin namu mai albarka mai taken Free 15 Days Beginners Electronic Learning with Arduino, wato fage ne wanda za mu koyi yadda ake sarrafa Arduino cikin harshen Hausa. Wanda kamar sha faɗa cewa darasin namu wato introduction ne, wato mata magabaciya ce wacce ba ta bamu dama mu fahimci yadda ake amfani da Arduino a matakin farko, domin mu san yadda za mu shiga duniyar Arduino har mu samu mu haɗa wata manhaja ko kuma wani abu da zai taimaka wa ayyukanmu na yau da kullum. So haka ba ta ɓata lokaci ba, bara mu tsunduma cikin darasinmu na yau, wanda insha Allahu a wannan darasin namu na yau za mu ga cewa za mu koyi abubuwa da dama, wanda a yau dai muna day 9, wanda tun daga darasinmu na farko, wato day 1, zuwa yau za mu ga cewa mun koyi abubuwa da dama da suka shafi Arduino, yadda ake aiki da shi da kuma waɗansu abubuwa da suka shafe shi. A yau insha Allahu za mu ji bayani akan if else statement. Wato a nan gurin, ko in ce idan muka ɗan yi koma, wato mi ara koma baya, za mu ga cewa a darasinmu da ya gabata ko wasu darussa suka gabata, za mu ji mun yi bayani akan for loop, wanda akan for loop dai mun ji abubuwa dama, wanda muka ga yadda cikin sauƙi muka blinking LED ɗinmu sama da guda ɗaya ko guda ma nawa ne, ko sai guda biyar, wanda maimakon a da yadda muke za mu ce misalin digital on, I mean digital write, mu ce kaza, sai mu ce high kaza, delay, waye, bla bla, sun su mu rubuta su 10, su 20, su 30, su 100, su ko su nawa ne ma. Amma ta hanyar for loop muka cikin sauƙi, ta hanyar layuka guda uku, muka ga muka yi maza maza muka yi wato blinking ɗin wannan LED namu wanda suka yi sama da guda ko nawa ne muke bayani akan su. So insha Allah za mu je bayani akan wato if else statement, wanda shi ma wani nau'i ne na wato structural wato flow, wanda za mu ga yadda ake aiki da shi, me amfaninsa da wasu abubuwa suka shafe shi. Haka zalika kuma za mu ji bayani akan wato variables, wanda variables abubuwa ne masu matuƙar mahimmanci wanda ba za mu daina aiki da su ba face dai in muna so wato aikin mai zamanto ya tafi professionally, wato ya yi aiki ya zamanto yadda kowa zai iya karanta su, kuma da samun sauƙi wajen gyara wani kuskure ko kuma wani abu da ya faru. Wanda in ba a manta ba, na yi bayani ko na ba da wani misali cewa da ba ce a cikin aikin mu gaba ɗaya mun yi kuskure, to za mu bi ɗaya bayan ɗaya ne mu je mu gyara wannan abu. Amma da a ce mun yi amfani da variable, to cikin sauƙi za mu ga cewa muna gyara abin da muka declaring gurin variable, muka assign a kansa, shikenan kawai za mu ga aikin mu gaba ɗaya ya gyaru cikin sauƙi. So bayan wannan kuma za mu je mu ga recap, wanda a nan za mu ga za mu yi summarizing ɗin duk wani abu da muka koya a wannan darasin namu na yau. Za mu ji me aka yi, kaza, waye, bla bla da sauransu haka da a nan gurin insha Allahu za mu ji bayani akan ire-iren waɗannan abubuwa. So a yau insha Allah kuma mu je mu ga abin da muke da buƙata yayin gudanar da shi wannan gagarumin project ɗin namu. Wannan abubuwan da muke nema ba wasu abubuwa ba ne ba face muna da buƙatar Arduino Uno, wanda Arduino Uno ɗaya ne daga cikin wato zuri'a na Arduino ake da su, kuma mafi shahara kuma mafi amfani a cikin ƴan uwansa, wanda ba su da amfani ba, suna da amfani kowannensu, amma dai shi dai an fi aiki da shi kuma an fi amfani da shi a ɓangaren Arduino programming. Wanda aka faɗa cewa akwai Mega, akwai Nano, akwai Yun, akwai kaza kaza sauransu, amma dai shi dai wannan shine mafi shahara a cikin su. Bayan wannan kuma muna buƙatar cable, wanda cable ɗin nan kamar na sha faɗa cewa wato ita kamar wani pipe ne wanda ta cikinsa ne ruwa zai bayyana, ko kuma ta cikinsa ne za mu turo saƙonmu daga cikin kwamfuta ɗinmu zuwa ga Arduino ɗinmu, wanda na yi bayani a kansa yadda yake, sauran abubuwa da suka shafi. Saboda haka bara mu je a gurguje mu ga yadda za mu shiga IDE ɗinmu, ko in ce yadda za mu yi coding ɗin a cikin IDE ɗinmu domin mu rubuta wannan umarni da muke so mu tura wa wannan Arduino namu, mu ga yadda abubuwan mu dai mana aiki. Saboda haka wannan ita ce Arduino Uno ɗin, I mean Arduino IDE ɗin, wato manhaja da muke aiki da ita wajen wato ba da umarni ko kuma wajen tura saƙo zuwa ga Arduino ɗin, wato ita ce kamar wata wasiɗa tsakanin mu da kuma Arduino ɗinmu. Saboda haka a nan gurin za mu yi abubuwa da muke buƙata a nan gurin, wanda abin da farko zan fara a nan gurin shine zan fara gabatar da wato variable ɗina, wanda zan sa masa misalin int misali x misali is equal to 7 misali 7 misali, sai in ce a semicolon, wato ma'ana na gama da wannan layin, which means kamar wance in ce full stop a cikin jumla ta grammar.
Wato nahawun Turanci ko nahawun Larabci ko kuma nahawun kowane yare ne ma na Hausa misali. So wannan shine misalin wannan a ma'anarsa a cikin wannan ɓangaren namu kenan. Sai kuma babu da anan gurin shine tunda ina son da display ne a cikin system ɗina, zan yi amfani da serial monitor ɗina. So anan abu da zan yi tambaya, shin wani abu muke da buƙata gurin displaying ɗin ko kuma gurin kunna wannan serial namu? Me kace? No? Yeah, good. Ka yake daidai a tafa ko in ce tafa kanka ko kuma in ce mu tafa maka. So haka abin da an gun shi namu sa me serial dot begin. Me za mu sa a bracket? Yes, 9600. Sai mu sa me full stop? No, semicolon da mu sa. So za mu sa nan gurin kuma sai mu zo mu abin da muke da buƙatar mu yi. So a nan gurin ina so a ɗan yi bayani akan me ake nufi da if else statement. Wato idan an ce if else statement, wato statement ne da ake aiki da shi wurin cewa idan abu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ya faru, to kaza ya faru. Idan ko ba haka ba, to kaza ya faru. Misalin wannan shine idan muka je bankuna, za mu ga cewa idan muka shiga wannan ƙofar tasu, da za a ce mu shiga da wani ƙarfe ko wani abin da yake illegal shiga da shi banki, misali wata bomb ne ko wane ne, to za ta gane ta ƙi shiga, ta ƙi ba mutum dama ce ko mutum ya koma baya domin ba ta buɗe. Saboda me? An saita ta cewa me idan abu kaza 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 ya faru, to kaza ya faru. Ma'ana idan an shigo da wani abin da ke illegal, to kada a buɗe ƙofa. Idan kuma abin da aka shigo da shi legal ne, abu ne mai kyau wanda ya kamata a shiga da shi banki, to ta buɗe. So wannan shine bayanin wannan. So haka nan gurin zan ɗan haɗa ɗan wani ƙaramar manhaja wacce za ta nuna cewa idan wato number ta fi ƙarfin x, za ta nuna wato wannan number wato ta fi x kenan. Mun gane wannan? Ko kuma misali mu ce kaza. So a nan gurin bayan haka kuma bara ɗan yi amfani da ɗan abin ɗan zamanto ya ɗan cikin sauƙi an fahimce shi. Nan zan sa mana misali na ce wato y, nan ba zan sa komai ba, ba zan yi declaring ɗin y a nan gurin ba. Saboda haka zan batta ne, daga baya kuma zan zo ne aiki da ita a nan gurin. Ko na ga dama ma zan sa mata wato wannan ya zamanto tana da wato comment kenan wanda ba ta yi executing ba, domin me? Ta zamanto comment a wannan ɓangaren. Nan ma wani abu ne aka koya a nan gurin shi ma. So wannan na nuna cewa me ba zan yi aiki nan a gurin ba. Saboda haka a nan gurin nan zo na sa misali serial dot print ln ko kuma no, na kana cewa ba haka ba ne ba. Yes, eh, za mu bar shi, mu dawo nan gurin. So za mu fara sa me enter ina in zo in sa if ɗita, if ma'ana idan kaza, ma'ana me zan ce x a nan gurin is less than, misali in ce let's say misali in ce 9, ko misali x is less than let's say in ce mata y a nan gurin, sai na rufe bracket ɗina nan, sai kuma in sa brace bracket ɗina in buɗe, sai kuma na rufe shi. Idan mun kula a nan gurin, nan na buɗe wannan da bracket, nan kuma na rufe shi nan bracket ɗin, sannan kuma na buɗe wannan da nan gurin, sannan kuma na rufe shi da wannan. So anan ne zan rubuta duk wani abin da nake so wato na rubuta shi execute. Anan gurin zan rubuta shi wannan. Let's say mu dawo da shi mu yi aiki da ita. Misali bara na zo na ce y is equal to, let's say, 10. Mu kula, ko mu ce 11. Mu kula, idan muka yi da kanmu mun san cewa me x is less than y, ma'ana x ba ta kai y ba. Haka ne ko? X is less than y. Saboda haka nan gurin zan ce mata me serial dot me begin? No, dot print, serial dot print ln inline kenan ko. Sai in ce me, sai in fita da ta wato turanci na, in ce misali x misali is less than ko is less, misali less than misali y, sai in sa full stop, sai in sa semicolon, sai kuma na rufe shi, sai in sa me semicolon. Ma'ana nan gurin na ce x is less than y, sai ce min eh, idan dai x is less than y, to ya to mun ce min x is what? Less than y. Misalin wannan shine zan zo ne me in yi saving ɗin kayana kuma na tura shi cikin Arduino na kowa riƙe numfashinsa. Boom, gashi nan ya shiga. So sai mu zo kuma nan mu kunna serial monitor ɗin, muna danna ta, za mu ga me zai faru. Za mu ga ta mana mai x is less than y, kuma haka ne. Da wani me a nan gurin x ai ba ta kai y ba, domin y 11 ce. Amma misalin in zo in ce yanzu nan y ɗin x ya ta koma mun, let's say in ce mata 21. Shin haka ne? A nan gurin x is less than 21?
Ba haka bane. So haka mai babu abin da zai mun printing, kawai zamu ga babu komai a gurin. So haka bara mu tura mu gani me zai faru. Kowa riƙe numfashinsa, za mu tura mu gani. Boom, gashi nan uploading, done uploading. So haka nan zo nan kuma in danna in gani. Gashi nan gurin babu wani abu da ya mun printing. Domin me? Abin ba haka yake ba. Domin me? A nan gurin x, I mean x a nan gurin ta fi girman y. So da me haka ba haka bane ba. So a nan gurin to me muka mai kamata ya ce mana me? Idan dai x, wato idan dai y ta fi x, ta nuna cewa me? To y is greater than x. Saboda haka a nan gurin me za mu ce? Sai mu zo ƙasan nan gurin mu ce mata me? Sai mu ce else, else, sai mu amfani da me? Colon, I mean brace bracket. Sai in danna enter. Gashi na mu ga cewa me kai tsaye nan take ya mana, wato ya sa dan uwan nasa. Gashi nan gurin, ga wani nan gurin, nan ma kuma ga wani nan gurin. So anan zan rubuta da abin da ke bukata. Sai in ce mata me? Serial dot me print ln. Sai in ce mata me? Nan gurin ce me? Y is greater than x. Sai in sa full stop, sai in sa semi, sai in sa kuma quotation ɗina, sai in sa bracket ɗina, kuma in sa semicolon. So a nan gurin me zai faru? Tun da dai me a nan na zo na sa cewa me x a nan ba ta kai, wato ta fi girman y. So sai in zo nan gurin na yi bayani, in ce nan gurin me, tunda nan ya ce me print ln x is less than y. Idan da x is less than y, za ta fitar min da shi a nan gurin. Idan kuma y ta fi ƙarfin x, to za ta ce min me? Kawai else. Idan ba haka ba, to me? Definitely y is greater than x. Saboda haka zan zo me in tura kayana a numfashi mu gani. Boom. So gashi na gama uploading. Sai mu zo nan gurin mu duba mu ga me ya sa mana. Gashi nan ya ce mana me? Y is greater than x. Da wani me kuma abu haka ne. So haka wannan shine. A nan gurin da zan zo kuma in canja wannan na mai da shi, let's say na ce masa 4, shi kuma wannan na canja shi na dawo da shi 9, in tura mu ga me zai faru. A nan mun san cewa me x ɗinmu is less than y. Saboda haka me yake nan? Zai ce mana me? X is less than y. Wannan shi ne da fito mana da shi, ba zai fito mana da wannan ba, domin me? X ta fi, wato tana ƙasa da y. Saboda haka yanzu zan zo in duba ga me zai rubuta mana. Gashi nan x is less than y. So again da zan zo kuma in ce wannan ɗina y ɗita ta zamanto min 4, ita kuma x ɗita ta zamanto min 9, me zai faru? Sai ya zo nan gurin in ce me, in tura in gani, ya ce min me? Y is greater than x. So dai mu zo nan gurin mu duba mu gani, y is greater than x. So wannan shine bayani na wato yadda ake aiki da if else statement. Ma'ana if a nan gurin, idan kaza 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 ya faru, wannan shine me test ɗin namu, kuma ce wani condition ɗin namu, ma'ana abin gwajin namu. Idan dai x ƙasa take da wannan, to kaza kaza ya fita. Else, idan ko ba haka ba, to kaza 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 shi ma ya faru. So wannan shine bayani akan yadda ake aiki da if else statement. Insha Allah da za su gabato su ma za mu ji bayani akan wasu abubuwa da suka shafi Arduino. Kar ku manta kuna tare da Hassan Sunusi Kani, wanda aka fi sani da Injiniya Kani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.